Karrama su shahidai waɗanda suka yi mutuwa a fagen jihadi da ainihin da ni'imar aljanna, amma wani shahidin darajarsa ya fi na wani, matsayinsa ya fi na wani, gwargwadon wato ayyukansu, gwargwadon ayyukansu da suka aikata a nan duniya da kuma gwargwadon niyyarsu. An kiyaye da kyau, gwargwadon niyyarsu da kuma ainihin gwargwadon ainihin ayyukansu. Wani zai ce to yaya zai zanto ainihin shahidai ne kuma za su mutuwa ainihin a fagen jihadi, sannan kuma ya zanto wani darajarsa ya fi wani ko wani falalarsa ya fi wani? Eh, yana faruwa kamar yadda hadisai suka yi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai su yi bayani cewa wato abin da ya shafi shahidai, akwai wani wanda zai je jihadi, akwai daga cikin shahidai wato cikin sahabbai ko daga cikin ainihin mayaka waɗanda suka fita domin yakar arna. Wani zai fita ne da niyyar wato ya je kashe arna, sa'an nan a samo ganima a raba da shi. A kiyaye da kyau, kaga wanda ya hada niyya nawa? Biyu. Zai je jihadi, jihadi saboda Allah, amma da nufi ya yi nasara ya kashe arna, idan an tashi raba ganima zai samu mai ganima. An kiyaye da kyau. Wani kuma niyyarsa shi ba zancen ya je ya dawo ba ne, shi zancen idan ya tafi a filin yaƙi din kada ya dawo. Jama'a an fahimta da kyau, in ya tafi kawai ya mutu a fagen jihadi kai tsaye ya shiga aljanna. An kiyaye da kyau. Wani na ukunsu, wani na tunaninsa shine fatansa ce ya je jihadi amma ba don wato ba don ganima ya je ba. Wani zai je jihadi saboda mai ganima, ya yi jihadi don Allah ya yi, amma kuma da kuma ganima, abubuwa guda biyu hada. Wani kuma zai je domin shi ba rayuwar yake buƙata ba, shi ya mutu a fagen jihadi din, a filin jihadi din ya mutu shi ya shiga aljanna. Wani kuma shi ko da za a dawo daga wurin jihadi a dawo da ganima baya bukatan ganima, shi kawai ladan jihadin yake buƙata. Jama'an kiyaye da kyau, wannan kenan. Kamar yadda ainihin bayanai sun gabata a baya da ainihin muka yi bayani dangane da ainihin sahabin nan da aka dawo daga ainihin wato filin daga, an gama jihadi aka dawo aka raba ainihin ganima. Bayan an gama raba ganima sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga na wani a ɗauka a kai masa. Da aka ɗauka aka kai masa, sai ya tambaya wai wannan fa? Sai aka ce ganima ce da ainihin aka raba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo naka rabo. Sai aka kai aka ba da haka dalilin da yasa aka kawo maka kenan. Sai ya ɗauki wannan ganima din aka sake zuwa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, ban fita da kai zuwa ganima ba jihadi ba domin samun waɗannan kaya ba, ba dan ganima na fita da kai ba, na fita ne domin idan yaki aka gwamza yaki ni din ta nan nake so a harbe ni na mutu, ni kawai na mutu da shiga aljanna. Sai nuna inda za a soke shi kawai, shi kawai ya mutu ya shiga aljanna. Da aka ce baya buƙatar ganima, sai ya je wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama malauta da ya juya, sai manzon Allah ya ce idan da gaske fada, sai Allah ya cika masa burinsa. Haka kuma ya faru. Da aka sake zuwa wurin yaki, da aka gama yaki aka ce a nemo wani ba a ga wani ba, aka je aka duba aka duba, ana samun sa saka sami shi takobi a inda da ya nuna ɗin nan kuma aka kashe shi, sannan aka soke shi. Sai manzo Allah ya ce to kun ga kenan, ashe kenan irin wannan tsakaninsa da Allah ya mai yake zuwa. Jama'a an fahimta da kyau, tsakaninsa da Allah ya fita, bai fita saboda wani abu ba. Jama'a an kiyaye da kyau. To wannan kenan. Akwai wanda zai je jihadi kuma a gama jihadin ma bai da komai a wurin Allah, shi wuta ma zai shiga. Shi domin shi bai yi don Allah ba, ba ya je jihadin ne domin Allah ba, ya je da domin a ce shi sadauki ne, ya je da domin a ce shi jarumi ne, ya je da domin a ce shi kwani ne kaza. Jama'a an fahimta da kyau. Da haka ainihin hadisi ya tabbata su Sahih Bukhari, wanda ainihin ya ma'aikin Allah wanda ya je jihadi saboda ainihin wato ya fita ne domin kare danginsa, da wanda kuma fita domin a ce shi sadauki ne, a rinka ambatansa a cikin jama'a. Ayyu zalika fi sabilillah, waye dan Allah? Sai manzon Allah ya ce man katala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa huwa fi sabilillah.
Wanda ya fita domin kare danginsa, kabilanci, fadan kabilanci, wanda bai yi jihadi ba. Wanda ya fita domin a ce shi sadauki ne, jarumi ne shi, bai yi jihadi ba. Wanda ya fita litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ya fita da domin a ce kalmar Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ita wannan kalma ita ce madaukakiya, ma'ana ya ɗaukaka addinin musulunci. Ya fita da domin ɗaukaka kalmar Allah, to wannan shi ne wanda ya yi don Allah. An kiyaye da kyau. To wa'annan baki ɗaya sai malamai suke cewa irin wa'annan shahidai din matakansu sun bambanta gwargwadon niyoyinsu. Wani na buƙatar lada da ganima, wani baya buƙatar ganima, wani na buƙatar ma a mutu a wurin ne. An kiyaye da kyau. Sai malamai suka ce wato irin rayuwar da za su yi bayan sun mutu irin rayuwa ce ta barzahu, ba rayuwa ta ainihin barzahu, rayuwa ko ta barzahu Allah subhanahu wataala kadai ya san irin rayuwar da ake yi a wurin. Rayuwa ce ake yi, amma irin rayuwa ce ta ainihin gaibiya, rayuwa ce ta gaibu. Yaya ake yin ta? Allah subhanahu wataala ya kare ta da sanin irin wannan rayuwa din, kamar da Allah subhanahu wataala yake ba mu labari a cikin sura Ali Imran daga aya ta 169: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum rabbuhum min farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim. Suna cewa me? Alla khawfun alaihim wala hum yahzanuna yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minina. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake fada mana: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi, kada ka zaci cewa waɗannan da aka kashe su a fagen a wurin tada addinin Allah. Wala tahsabanna, kada ka zaci alladhina qutilu fi sabilillahi, cewa waɗannan da aka kashe su a cikin tafarkin Allah, sun fita jihadi aka kashe su a wurin ɗaukaka kalmar Allah, kada ka zaci cewa amwatan, cewa mamata ne. In ji Allah ce ga su nan an ɗauke su, an wasu wanka, an binne su. Haka dai ya mutu a fagen jihadi, an ɗauke shi, an binne shi. Tabbas a zahiri gashi a mace an binne shi, amma Allah zata ce wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, ya ce kai da ka binne shi kada ka ɗauka cewa ya mutu, kada ka zaci cewa ya mutu. Yace bal ahya'u inda rabbihim, ya ce rayayyu ne a wurin ubangijinsu, yurzaquna, ana azurta su, ana azurta su irin arziki ta lahira, yurzaquna, arziki ta aljanna, arziki ta ni'ima ta ainihin rayuwa ta barzahu. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna masu farin ciki dangane da abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba su na ainihin falalansa. Suna farin ciki, suna jin daɗi dangane da abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba su. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, sa'annan suna yin albishir, suna yin bishara ga waɗannan da ba su riga sun riske su ba, ba su samu irin wannan mutuwan tasu ba, suna nan duniya suna raye, suna musu albishir, suna musu bishara bil ladina lam yalhaqu bihim, suna cewa Allah khawfun alaihim, kada ku ji tsoro, babu tsoro a kanku idan kun zo, wala hum yahzanun, kuma babu bakin ciki a gare ku idan kun zo. Ma'ana suna ba mu labari akan cewa su ba suka tafi ba cikin ni'ima da jin daɗi da walwala suke, wani daɗin rayuwa ce da suke ciki irin wanda ba su taɓa yin irinsa ba. Da haka suna gaya maka a yau cewa idan ba ka san irin rayuwa ta lahira ba, cewa ta fi ta duniya daɗi ba, to suna baka bishara cewa kada ka yi gudun mutuwa, kada ka yi guduwan shahada, kada ka yi guduwan ainihin cewa idan jihadi ta zo za ka gudu. Yace akwai wata ni'ima da ta fi ni'ima ta duniya. Jama'a an fahimta da kyau. Zaka a lokacin da ka haɗu da abokan gaba za a yaki ta jihadi din, Allah khawfun alaihim, kada ku ji tsoro, wala hum yahzanun, kuma kada ku yi bakin cikin mutuwan da za ku yi a fagen jihadi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa yastabshiruna bi ni'matin min Allah, kuma suna wata albishir, suna wani bishara da wata ni'ima da take a wurin Allah. Ni'imar wurin Allah kada take. A wannan ni'ima wanda ke ba da wannan ni'ima wurin Allah ne, Allah ne shi kadai. Wa fadlin, sa'annan akwai wata falala bayan wannan ni'ima din wanda babu wani dan adam da zai iya duk arzikinsa, duk mulkinsa da zai iya samar da wannan ni'ima din a nan duniya. Wannan ni'ima da falalan a lahira ake samunta. Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minina, kuma lalle Allah Baya tozarta wato ladan muminai. Ma'ana muminai idan suka yi aiki, matukar sun aikata aikin da Allah subhanahu wataala yake so, to Allah subhanahu wataala ba zai hana su ladan sakamakonsa ba. Kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat. Kada ku rinka fadan cewa dangane da ainihin wa'annan da aka kashe su fi sabilillah a cikin tafarkin Allah, ma'ana an kashe su a wurin ɗaukaka kalmar Allah, amwat, cewa matattu ne. Sai Allah ce bal ahya'un, sai dai ka sani cewa a'a, ahya'un, rayayyu ne, ba su mutu ba, rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku san irin rayuwar da suke yi ba. Ku a wurin ku sun mutu, amma a wurin Allah subhanahu wataala a raye suke, saboda sun ainihin wato tsaya tsakaninsu da Allah, suka yi wa addinin aiki, sa'annan kuma suka mutuwa, suka yi mutuwa a wurin ɗaukaka kalmar Allah. Da haka Allah subhanahu wataala yake fada mana a cikin karkashin wannan aya, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tashkurun. Ibn Usaymin a karkashin wannan aya, wannan ayoyi da muka yi bayani akan su guda biyu, a tafsirin da yayi, a tafsirin Ibn Usaymin a suratul Bakara aya ta ainihin 170 da ainihin da shida da kuma ainihin zuwa 170 da ainihin bakwai. Ibn Usaymin abin da yake cewa ko yana cewa wal muradu ahya'u inda rabbihim, abin da ake nufi da cewa su shahidai rayayyu ne a wurin ubangijinsu, abin da ake nufi da wannan yace kama fi ayati Ali Imran, kamar da makaranta ayat Ali Imran, yace wa hiya hayatun barzakhiyya, yace rayuwa ce ba ta duniya ba, rayuwa ce ta barzakhu. An fahimta da kyau, la na'lamu kayfiyata, ba mu san yadda take ba. Allah da yace suna raye, amma rayuwa irin rayuwa ta barzakhu, rayuwa irin wata duniya ce da mu ba za mu iya hararo ta ba, duniya ce da ba mu iya hararo ta ba sai Allah subhanahu wataala. Wala tahtaju ila akl wa shurbin wa hawa. Ita wannan rayuwa din ba ta bukatar abinci, ba ta bukatar abin sha, ba ta bukatar iska. Amma rayuwar mu ba, muna bukatar abinci, muna bukatar abin sha, muna bukatar ainihin iska. Idan muka rasa iska a yau sai mu samu matsala. Idan muka rasa ainihin abinci sai a samu matsala. Idan aka rasa abin sha sai a samu matsala. To su a rayuwarsu ni'ima ce suke ciki wanda baya karewa. Rayuwa ta barzahu ni'ima ce wanda ba ta karewa, falala ce wata ba ta karewa, amma da ni'iman da falalan da komaita ba ta bukatar ci, ba ta bukatar sha, ba ta bukatar iska. To an bai da kyau, wani sananin bukatar iska a dakinsa AC yake da shi, a falonsa AC, a motarsa AC, a ofishinsa AC, sananin son iska. Jama'a an kiyaye da kyau, wani sananin son abinci sai ya ci kala kala. Idan aka ce bayan sallar isha ne, idan da aka shiga gidansa abincinsa kala kala, sai dai ya ci wani a zubar da wasu. To amma rayuwa ta barzahu daban take. Wannan irin rayuwa cin ta shahidai ba ta bukatar abinci, ba ta bukatar abin sha, ba ta bukatar iska. Yace yaqumu bihi jasad, wanda ainihi wato irin abinci da abin sha da iskan da zai sa rayuwa ta ginu. Duk wanda yake ci, yake sha, yake bukatar iska, lafiya yake so, yana bukata ta yi jikinsa ya mulmulmul, ya fi kowa ainihin fata mai kyau, ya fi kowa koshi, ya fi kowa lafiya. Da haka zai ci abincin da zai kara masa lafiya, zai sha ruwan da zai kara masa lafiya, zai nemi iska da zai kara masa lafiya. Kowanne daga cikinmu kowa abin da yake bukata kenan. Amma rayuwa ta barzahu babu ta bukata wa'annan baki daya, ba ta bukatar wa'annan baki daya. Sannan kuma ta fi ka kuma irin ni'imar da ka samu baki daya ba ta ka irin rayuwa ta barzahu ba. Da haka yace wa lihaza qala ta'ala, da haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walakin la tashkuruna, sai dai ku ba ku san yadda rayuwa take ba. An ce rayuwa ce ba ta bukatar abinci, ba ta bukatar abin sha, ba ta bukatar iska. To wace irin rayuwa ce take tattare da irin wannan ni'ima din? Da kuma wace irin rayuwa ce wacce take bukatar irin wata take tattare da irin wannan falala din? To ya wace ya zaka fasara ta? Allah ne kare sani, ya san yadda take. Jama'a an kiyaye da kyau, imani da wannan ko shine wajibi. Al-imanu bihi wajib. Imani da irin wannan rayuwa wajibi ne, domin Allah subhanahu ta'ala yayi babu labari irin rayuwar da suke yi. Rayuwar da kake yi a yau, Allah subhanahu ta'ala ya baka daman yin wannan rayuwa din na ci da sha da bukatar iska din. Rayuwar lahiran kuma Allah subhanahu ta'ala ya tada da wannan Na rashin buƙatar ci da sha da iska din. Da haka idan ka karyata wancan, kamin ka karyata wancan ka fara karyata naka din. Domin wanda ya samar da wannan rayuwa da shine wa? Allah. Wanda ce zai kuma samar, kuma ya riga ya samar da wancan rayuwa kuma shine wa? Shine Allah. Daga idan ka karyata wancan, babu shakka ka kafirta. Tun da ka yarda da wannan, to dole ka yarda da wancan. Rashin yarda da wancan rashin yarda da wannan ne, ko rashin yarda da Allah ne. Jama'a, an fahimta da kyau? Domin Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir. Yanda ya samar da kai, babu ainihin baka da ainihin shakka akai. Yanda ya samar da iyayenka da kakanninka da ƴan gaba kuma da sunan gaba, baka da shakka akai. Haka kuma ya samar da wasu halittu, kuma zai yi wata rayuwa ga wasu al'umma. Wannan rayuwan ko da baka ganin su, dole ka yadda. Da ni da kai ba ma ganin aljanu, amma mun yadda suna nan. Haka ne ko ba haka ba? Ta yaya muka yadda da shi? Saboda labari Alqur'ani ya ba mu. Nan kuma ta yaya muka za mu yadda da shi? Saboda Alqur'ani kuma yake ba mu labari. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat. Yace kada ku zaci cewa a mace suke, matattu ne. Ce bal ahya'un walakin la tashkuruna. Jama'a, an gane da kyau? Zaka wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake ba mu labari. Sai Ibn Usaymin yake cewa ay la tash'uruna bi hayatihim, ku ba ku san irin wannan rayuwa, wace irin rayuwa suke yi ba. Li'anna hayatun barzakhiyatun gaibiyya, rayuwa ce ta barzakh wacce ta gaibu. In ya ce gaibun, kullu ma gaba anna fa huwa gaibun. Bi ma'ana duk wani abin da ya buya daga gare ka sunan shi gaibu. Yanzu baka ganin iska, amma kana jin akwai iska. Ka taba ganin hankalinka, amma kai da kana da hankali. Ba ka taba gan mala'ika ba, amma kai da kana akwai mala'ika. Ba ka taba gan Allah ba, amma kai da akwai Allah. Duk wani abin da baka gani sunan shi me? Gaibun. Jama'a, an fahimta da kyau? Zaka Allah subhanahu wa ta'ala, zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqina alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. To wa'annan da alladhina yu'minuna al ghaib fa humul mu'minuna haqqan. Wa'annan suka yadda da gaibu, abin da idan su baya gani, abin da tunanin su bai taba tunanin sa cewa ma akwai ba, amma sun yadda an ba su labari, amma sun yadda cewa wannan abun akwai. To wa'annan su ne hakikanin mu'minai, su ne mu'minai ta gaskiya. Ba wa'anda abin da ba su taba gani ba suka yi shakkan wannan abun ba. Abinda ba sa gani sai su ce babu, abin da tunanin su bai kai ba su ce babu. To lalle wannan akwai wato ainihin wato tsatsa ta imani tattare da su, ko kuma ya kai su ga rashin imanin ma gaba ɗaya. Jama'a, ana tare da mu? Zaka wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye da kyau. Yake cewa walaula anna Allah azza wa jalla akhbarana biha. Ibnu Usaymin yake cewa da ba don Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari dangane da ainihin irin wannan rayuwa din ba, ma kunna na'lamu biha, da ba mu san da ita ba, da ma ba za mu san cewa akwai wata rayuwar da ake yi bayan wannan rayuwa ba. Jama'a, an kiyaye da kyau, akwai wata rayuwar da ake yi wanda ba mu san da ita ba. Sai yaya muka yi muka san da ita? Sai da ai lokacin da Allah subhanahu wataala ya ba mu labarinta. Yace wa min fawaidil aya, daga cikin ainihin abin da ya shafi fa'idoji na wannan aya din, ya ce isbatu hayati shuhada'i, inji Ibnu Usaymin, ya ce shine ainihin wato tabbatar da rayuwar shahidai cewa rayayyu suke. Lakinna hayatun barzakhiyya la tumathalu hayatid dunya. Yace rayuwa ce ta barzakh wanda ba za ka kwatanta ta da rayuwa ta duniya ba. Rayuwa ce ba za ka hada ta da rayuwa ta duniya ba. Bal hiya ajallu wa a'zamu. Rayuwa ta lahira ta fi girma, ta fi daraja sama da ainihin wato rayuwa ta duniya. Wala na'lamu kayfiyata, ba mu san yadda take ba. Yace intaha. Sa'annan Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Rajab al-Hanbali shi ma yake cewa fi zikri ma, a cikin littafin nasa, a cikin lokacin yake cewa fi zikri ba, yake cewa babun fi zikri mahalli ashabil arwah, ashabi arwahil mauta fil barzakh. Da ya zo bayani ya ce wa amma shuhada, amma su shahidai, fa aktharul ulama'i, mafiya yawan malamai, ala annahum fil janna. Duk wani shahidi wanda ya mutu a fagen jihadi, akasarin malamai sun tafi akan cewa duk wanda ya mutu a wurin jihadi, ya mutu a matsayin shahidi, ma'ana dan aljanna ne. Wa kan takasarat bi zalika al ahadith, hadisai kuma suna da yawa akan wa'annan. An fahimta da kyau, duk wani shahidi idan ya mutu dan aljanna ne. Kuma wannan shine fatawa mafi yawa daga cikin ainihin wato a ya sunan shi a wurin malamai. Jama'a, an kiyaye da kyau, shahidi in matuƙar ya mutu sunan shi shahidi, to dan aljanna ne. Kuma hadisai suna da yawa dangane da wannan. A Kadan daga cikin hadisai kamar guda biyu da za mu kawo a ƙarƙashin wannan ruwa. Hadisi na farko, hadisin Imam Muslim, hadisi na 1887, ruwayar Masruq yake cewa, kala yake cewa, sa'alna Abdullahi bin Mas'ud, mun tambaye Abdullahi dan Mas'ud an hadhihi al-aya, dangane da wannan aya da muka karanta a dazu, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ka zaci cewa waɗannan da aka kashe su a cikin tafarkin Allah, ɗaukaka kalmar Allah, kada ka zaci cewa matattu ne, bal ahya'un, sai dai ka sani cewa ita a'a, rayayyu ne, inda rabbihim, a gun ubangijinsu, yurzaquna, ana azurta su. Kana da aka tambayi Abdullahi dan Mas'ud dangane da wannan fasara, wato fasara wannan aya, sai ce amma inna kad sa'alna an zalika, mun amma ka sani tambayan da kai, mu ma mun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da wannan aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Kamin kai tambaya, mu sahabbai mun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wani irin rayuwa ta suke yi. Fa kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce, arwahuhum fi jawfi tayrin, ya ce rayukansu yana cikin wato wani, wato cikin tsuntsu, khudrin, wato tayr khudrin, wasu ainihin tsuntsaye fiyar, wato suna rayukansu, wato shahidai yana cikin wato wasu tsuntsaye a cikin aljanna, khudrin, waɗannan kuma tsuntsayen kuma ƙwarra ne, kalansu kore ne, green, haka kalansu yake. Laha kanadilu, waɗannan sannan sana da ainihin wato wasu fitilu a cikin aljanna, mu'allakatun bil arshi, ga wata ainihin wato wasu ainihin wato fitilu, kanadil jam'u na qindil, kamar a ce ainihin ya sunan shi a candle, shine ainihin jam'u na kanadil. Ga wasu ainihin fitilu, wato ainihin wato laha kanadil mu'allakatun bil arshi, suna da ainihin wato wasu fitilu waɗanda wannan fitilun suna rataye da ainihin al'arshin Ubangiji, a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Wato tasrahu min aljanna, waɗannan tsuntsaye din suna kai komowa a cikin aljanna, haisu sha'at, a duk inda suka ga dama. Summa ta'awi ila tilkal kanadil, idan ta gama yawo a cikin gidan aljanna, sa'an nan wannan tsuntsun ta sake dawowa a ƙarƙashin, a wurin wannan, wato ƙarƙashin wannan fitila din, ta kwanta a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Wato rayukan ainihin shahidai baki da a cikin cikin wannan tsuntsun take. An fahimta da kyau? Sa'annan akwai wata fitila wadda take ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Wannan fitilun, idan tsuntsun ta je ta yi shawagi a cikin aljanna, ta kai musu duk wani ni'ima ta aljanna, idan ta gama da wannan yawace yawace kai komowa cikin aljanna, sai ta dawo ta kwanta a ƙarƙashin wannan, wato wa kusa da wannan fitilun a ƙarƙashin arshin Ubangiji. Haka wato kenan su ainihin wato rayukan shahidai suna da ainihin, yana da wani security wanda sauran wato rayuka ba su da shi. Security shine ainihin wato sanya su a ƙarƙashin, a cikin wannan cikin wannan tsuntsaye din. Sannan babu wani abin da zai iya kai inda suke. Sannan ana shawagi da su a cikin aljanna. Kuma wannan kalan waɗannan, wannan tsuntsayen, wannan tsuntsun kuma kalansa shine, kalan su shine ainihin khudr, ƙwarra ce, kalan su ainihin green. Laha kanadil, tana da wasu fitilu, mu'allakatun bil arshi, wanda take wannan fitilun da ainihin tsuntsun take da shi tana rataye a ƙarƙashin wato al'arshin Ubangiji. Tasrahu min aljanna, wannan tsuntsun tana kai komowa a cikin aljanna, haythu sha'at, a duk inda ta ga dama. Summa ta'wi ila tilkal kanadil, sannan ta sake dawowa zuwa inda wannan fitilan take, ta zo kuma ta zo ta kwanta a nan wurin. Duk sa'an da ta ga dama ta tafi da su, ta je ta yawo da su, ta yi shawagi da su, ta sake dawowa da su. An kiyaye da kyau. Wannan fasar abin da ainihin Abdullahi dan Mas'ud ya fassara mana cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan hadisi shi kenan. Sa'an nan Imam Ahmad, hadisi na ƙarshe da za mu sai akai, Imam Ahmad da kuma Abu Dawud da kuma Imam Hakim duka sun rawaito ruwaya wanda ta inganta, wanda Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi, ya ce hadisi da hasanun a cikin Sahihu Targhib, a cikin Sahih Targhib hadisi na 1379, yake daga ainihin hadisin ainihin Sa'id ibn Jubair, hadisin Sa'id ibn Jubair Wanda ya rubuta daga ainihin Abdullahi dan Abbas, Sa'id dan Jubair ya rubuta daga Abdullahi dan Abbas, kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, lamma usiba ikhwanukum bi Uhud ja'ala Allahu arwahahum fi ajwafi tayr fi ajwafi tuyar khudrin taridu anhar aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, lamma usiba ikhwanukum bi Uhud, a lokacin da aka kashe ƴan uwanku a yaƙin Uhud, a lokacin da aka kashe ƴan uwanku a yaƙin Uhud, ja'ala Allahu arwahahum fi ajwafi tuyarin, sai Allah subhanahu ta'ala ya ɗauko ainihin rayukan nasu waɗanda aka kashe su a fagen jihadi na yaƙin Uhud din baki ɗaya, sai aka kwaso rayukan baki ɗaya, sai aka sanya su a cikin cikin wasu tsuntsaye. Ana kiyaye da kyau, wannan rayuka din aka sanya su a cikin su, wato cikin ainihin tsuntsaye. Wannan tsuntsayen kuma wato ainihin khudrin, kalan su shine green, kwarra ce. Taridu anharal janna, wa'in suna zuwa, wannan tsuntsayen suna yawo da su, suna zuwa wato inda ainihin korama ta aljanna suke, suna shan ruwan aljanna. Ita ce take kai su. Kowane shahidi an sanya shi a cikin ainihin cikin wa'annan tsuntsaye din, tana kai su inda ainihin wato korama ta aljanna suke, suna shanta. Wa ta'kulu min thimariha, sa'annan kuma suna cin daga cikin ainihin yasunan shi, daga cikin 'ya'yan ice na ainihin wato na ainihin na aljanna. Wa ta'wi ila kanadil, bayan sun gama sa'annan wannan tsuntsayen su sake dawowa zuwa ga wa'annan fitilun min zahabin. Wa'annan fitilun kuma kada ka ɗauka wata fitila ta irin ta wannan namu din na yanzu. Wannan fitilun na wannan a cikin aljanna din an yi su ne da ainihin gold, da gold aka yi su, min zahabin mu'allakatin fi zillil arsh. Wannan kuma fitilun suna ainihin rayataye ne a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ba da labari, ya ce falamma wajadu ma'akalahum wa mashrabahum wa mukallabahum, a lokacin da suka samu abincinsu da abin shansu da kuma ainihin makomarsu ita ce aljanna, qalu, wayannan shahidan kenan sun samu abincinsu, abin shansu, makomarsu. Idan aka ce abincinsu, abin shansu, wani irin ci, wani irin wanda ta dace da lahira, wata irin sha wacce ta dace da ta lahira. An fahimta da kyau, makoma ita ce gidan aljanna. To lokacin da suka samu irin wannan, qalu, sai suka ce, man yuballighu anna ikhwanana, wane ne zai isar da sako zuwa ga ɗan uwanmu a duniya, anna ahya'un fil jannati nurzaqu, cewa mu muna cikin aljanna ana azurta mu. Wane ne zai je duniya ya gaya wa ainihin ɗan uwanmu da suke duniya cewa mu ba mu mutu ba, muna aljanna ana azurta mu? Wane ne zai muna taimaka ya muna wannan aiki? Jama'a an fahimta da kyau, me suka ce? Li alla yankilu alal harbi, saboda kada su noke gabanin fita yaki. Da haka aje a ba su labarin irin daɗin da muke ji, irin wato more wanda muke yi, saboda kada idan an ce yaki ta kunno kai su noke su ki fitowa, kada su ragwance a wurin fitowa, su ki fita, ana ce su fita su ki fitowa. Wala yazhadu fil jihadi, idan to su zauna gidansu ba sa ainihin ba za su yi guzuri na jihadi ba, su zauna ba za su yi tanadi saboda idan jihadi ta taso su ma su fita ba. A je a ba su labari kada su yi wannan sakacin. Wane ne zai je ba da labari din? Da suka yi wannan tambaya din, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kala, sai ainihin Annabi mai ruwa ce, sai Annabi sallallahu alaihi ce, fa kala Allah ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ana uballighuhum ankum, ni Allah subhanahu wa ta'ala da kaina zan doki wato zan jibinci matsayinku na je na ba su labari. Allah subhanahu wa ta'ala ce da kaina zan ba su labari a madadinku, zan ba su labari. Dalilin wannan ne isa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ce wannan aya, wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'u inda rabbihim yurzaquna. Kaga kenan ka kalli wannan aya, inda za ta mai ka mecece dalilin saukanta, wannan ita ce dalilin saukanta. Shahidan da suka mutu a fagen jihadi suna bukatan wanda zai isar da sako zuwa gare mu cewa kada mu ji tsoron jihadi, kada mu ji tsoron mutuwan da za a yi a fagen jihadi. To wane ne zai kai labari? Allah subhanahu wa ta'ala, da kaina zai kai labari, na ba su labari cewa ga abin da kuke buƙatar a isar zuwa gare su. Kada ku zaci cewa waɗannan da kashe su a fagen jihadi din amwatan matattu ne, a'a ba su mutu ba, bal ahya'u inda rabbihim yurzaquna. Jama'a kiyaye da kyau. Wannan ita ce ainihin kadan daga cikin abin da za mu kawo dangane da abin da malamai suka faɗa. Sa'an nan abin da za mu cike da shi, jihadi.
Jihadi. Shin da ni da kai yanzu, misali a matsayina yanzu, ya halatta na ce a fita jihadi gobe mu kashe arna, ko bai halatta ba? Bai halatta ba, kaulin wahid, bai halatta ba. Ya halatta Malam Isma'ila ya ce a fita jihadi? Bai halatta ba. Ya halatta Malam Buhari ya ce a fita jihadi? Bai halatta ba. Ya halatta wani malami a cikin malamai ya ce a fita jihadi? A fita jihadi bai halatta ba, domin waɗannan malaman ba a kansu ulul amr. An bayyana da kyau, ulul amr su ne waɗanda suke ba da umarni a fita jihadi, a fita jihadi. Idan kana son sanin su, ka koma a cikin Sharhul Mumti, Sharhul Mumti na Usaimin, juz'i na 8, shafi na 10, za ka samu cikakken bayani a wannan wurin. Sharhul Mumti, duk wani ga Sharhul Mumti ya duba juz'i na 10, wato ainihin wata na 8, shafi na 10, yayi bayani, ya ce waɗanda suke da ainihin aka kiransu wato ainihin wato ulul amr, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulul amri minkum. Ulul amr su ne waɗanda suke da iko a hannunsu, wanda ke da iko a hannunsa. Misali a yanzu wane da ke da iko a nan? Misali idan muka ce ainihin a Agege gabaki ɗaya mu duk wani musulmi, musamman misali mu ce ainihin musulmi idan ya Hausawa ne, sai mu ce gaba ɗaya muna ƙarƙashin ainihin sarauta masarautar Agege, ko idan Yarbawa ne suna ƙarƙashin masarautar mai Agege. Idan akwai na Yarbawa ko na musulmi ko idan kuma akwai wato sarki ƙwaya ɗaya wanda yake musulmi, wanda ya hada musulmin Yarbawa da musulmin wato Hausawa, wanda ke shine babban masarauta wanda ya fi ƙarfin sauran sarakunan baki ɗaya, to wannan sarki shine ulul amr. Jama'an kiyaye da kyau, shine wanda gwamnati ya sani, shine wanda zai iya ba da a kamo ka da ƙarfi ya ce baya buƙatar kama a garin, wato a jiharsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai malamin da zai iya kore ka Agege, amma sarki Agege ba zai fitar da kai ba? Zai iya fitar da kai Agege. Kana dan Najeriya ma ya ce baya buƙatar ka Agege. Haka ne ko ba haka ba? To ashe Umar, ashe shi ne mai ulul amr. Amma duk wani malamin da ya ce ka fita Agege, suka kwana masa mari, ba inda kuma za a je. Haka ne ko ba haka ba? To kaga kenan ashe bai da ikon cewa a yi ko a bari, iyaka na shekara ta ayoyin Alkur'ani da hadisai. Wanda zai iya sa a kama ka a kulle ka ko babu abin da zai faru shine sarki. Ya sa a zo a kamo ka da buga 'yan sanda waya ko ku je ku yi abu kaza, ya ce a unguwanku ku yi abu kaza, doka kaza na sanya a unguwanku, kuma ta zaunu. Jama'a an fahimta da kyau, wannan shine ulul amr. Da ake cewa a ulul amr a kowace jiha akwai ulul amr. A ulul amr ba ta a hannun malamai, ulul amr ba ta a hannun masu kuɗi, ulul amr suna hannun yakta ulul amr wanda ke da 'yan sanda, yana da sojoji, yana da ainihin cewa a yi, yana iya cewa a yi, yana iya cewa a bari. Duk abin da ya ce a yi kuma gwamnati ta san da shi. An fahimta da kyau, duk abin da ya faɗa shi ne ainihin doka. Yau idan aka ce gobe sarkin Agege na buƙatar mu, dole ne gobe kowa sai an je. Yau a ce sarki ya ce ka je, ka ce ba za ka je ba. Idan kai ta'addanci aka kuma tura na biyu aka ce ka je, ka ce ba zan je ba, na uku ka ce ba za ka je ba. To idan ka ga sarki bai iya daure, bai iya kama ka ya kai ka kirikiri ba, to watakila sarki ya lalace da kana jin ka san sirrinsa, shi ma a lalace ke. Watakila shi ma a lalace ke yake, inda zai idan ya masa maka kai ma kana iya masa mai masa ainihin yi masa wata illa da ka sai ƙyale ka. Jama'a an fahimta da kyau, amma matuƙar basarake zai tsare matsayinsa a matsayin basarake, to zai iya kafa doka kuma doka kuma ta yi aiki. Don haka ulul amr shine abin da malamai suka fasara kamar da na yi bayani din. Da haka waɗannan su ne ulul amr. A kowace jiha kuma ana samun ulul amr. Jama'a an fahimta da kyau, amma ba a samun su a cikin malamai. Ulul amr malamai suna samun wani ɓangare na ulul amr, amma wani ɓangare ba gaba ɗaya ba. Sarakuna suna samun wani ɓangare na ulul amr, masu kuɗi suna samun wani ɓangare na ulul amr, amma ba gaba ɗaya ba. Amma sarakuna suna da ulul amr gaba ɗaya. Jama'a ana fahimta da kyau, ma'ana ɓangaren sa ainihin musu malamai shine ulul amr, su zanto su karanta Alqur'ani, su karanta hadisai, su ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ayi a bari. Amma yin aikin a hannunsu yake. Malam ya ce ayi, Allah ya ce, manzon Allah ya ce ayi a bari. Amma za a gama a masallaci ba za ka iske wani yayi. Malami zai iya kama shi ya ce a kai shi kurkuku saboda yayi, kaga ba zai yi ba. Kaga yana da wani ɓangare na me, na umarni na ulul amr. Masu kuɗi suna iya amfani da matsayinsu na ulul amr, ta amfani da dukiyarsu a wurin sa a bari ko a yi. Haka ne ko ba haka ba?
Amma basaraki na talauci, ina talakansa, yana iya taro malamai, ya taro masu kuɗi, ya ce kuma gaba ɗaya ga abin da muke so. Don ina iya faruwa haka ne. To idan kuwa haka ne, ashe kenan sarakuna su ne mai ulul amr, waɗanda muka yarda cewa su da sarakunan mu, waɗanda suke ba mu umarni, waɗanda ko suka cewa mu yi ko mu bari. Jama'a, an kiyaye da kyau. Kenan idan da wani malami zai faro, zai tashi, kamar da aka samu Muhammad Yusuf dan Boko Haram, ya tashi ya ce a kashe arna, a yi kaza, a yi kaza, sai aka fito aka kashe arna, ana samu babu mai wuri kaza. Ashe kenan idan mun fahimci ƙarƙashin wannan fatawar, ashe kenan Muhammad Yusuf ba ulul amr ba ne. Jama'a, an fahimta da kyau, ba ulul amr ba ne. Allah ya sa mu dace. Karin bayani idan muna buƙata mu shiga a je mu je cikin wancan littafi da na ba da ainihin bayani dangane da shi, za mu samu karin bayani dangane da wannan mas'ala din. To za mu ainihin shiga hadisi na biyu a ƙarƙashin wannan ainihin wato babi din. Malaka al-hadisu sani an Sahl bin Sa'd radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: ribatu yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, wa mawdi'u sawti ahadikum fil janna khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, والروحة يروها العبد في سبيل الله، والغدوة خير من الدنيا وما فيها.
Ya wannan duk baya faruwa.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, kamar da ainihin Sahal bin Sa'ad ya rawaito, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: ribatu yawmin fi sabilillahi, ribatu yawmin fi sabilillahi, yin gadin yini ɗaya, ribatu yawmin fi sabilillahi, ka je ka yi gadin yini ɗaya fi sabilillahi, domin Allah, tsakanin musulmi da ainihin abokan gaba kafirai, sai ka samu wuri ka zauna kana gadin domin kada ainihin kafirai su ainihin auka wa wato musulmi yaki.
Wannan Union Bank na Najeriya ko? Wannan ne.
Yin wannan aiki, ka je ka zauna tsakanin musulmi da ainihin kafirai, ma'ana kafirai suna can, musulmai suna nan, sai ka shiga tsakani ka samu wuri ka zauna kana gadi domin kada a kawo wa musulmai yaki. An fahimta da kyau? Yini dai kawai ka je ka yi wannan aiki din, shine ribat. Malaman su ce abin da aka ce ar-ribat huwa mulazamatul makan, mulazamatul makan allazi bainal muslimina wal kuffar, ka lizimci wani wuri a tsakanin musulmai da kafirai. Musulmai suna ɓangaren kaza, kafirai suna can wani wuri daban, sai babu wanda ya san da kai, kaje ka zauna tsakiya. Amma su musulmai sun san kana kai dan jihadi ne, ma'ana kai kana tare da su. Sai kafirai saboda gudun za su iya auka wa musulmai, sai ka samu wuri ka je ka ainihin ka fake, ya zanto kai ne mai gadi, ta yadda duk kafirai idan sun taso, idan sun ganka sai su koma. An kiyaye da kyau, ba za su yi ainihin auka wa musulmai ba. Shine mulazamatul makan, ka je ka lazimci wani wuri, wato bainal muslimina wal kuffar, tsakanin musulmai da kafirai, li hirasatil muslimina alaihim do minhu, domin gadin musulmai, domin ainihin kuɓutar da musulmai kada a kai musu hari. Wannan shine ribat. Ribatu yawmin fi sabilillahi, wato gadin yini ɗaya, gadin yini wuni ɗaya domin tada addinin Allah, domin ɗaukaka kalmar Allah, khairun min ad-dunya wa ma alaiha. Wannan zaman naka kadai ta fi duniya da abin da ke cikin ta gabaki da alheri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ladan da zaka samu a wurin Allah, inda za a ɗauko duniyan gabaki ɗaya da abin da ke cikin ta baki ɗaya a baka, ba za ta kwatantu ba, da an kware ka. Duniya da abin da ke ciki, kada ka ɗauka Najeriya, duniyan gabaki ɗaya a ɗauko ta da abin da ke ciki na ni'ima da komai a baka ita a madadin tukuncin abin aikin da ka yi, an kware ka, ba a biya ka ba. Da ka manzo Allah sallallahu alaihi ribatu yawmin fi sabilillahi, wato ainihin wato gadin yini ɗaya tsakanin musulmi da ainihin arnaka, wato ka zanto security ta yadda zaka hana wato kafirai shigowa domin su auka wa ainihin musulmi, yini ɗaya khairun min ad-dunya wa ma alaiha, ta fi duniya da abin da yake akan ta baki da alheri, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yake wa mawdi'u sauti ahadikum, kuma bigiren bulalan dayanku, fil janna, a cikin aljanna. Wa mawdi'u sauti ahadikum fil janna, Bigiran bulalan da yanku a cikin aljanna khairun min ad-dunya wa ma alaiha, tafi duniya da abin da ke cikin ta alheri. Yanzu ka kwatanta bulalan ka na duniya wanda kake amfani shi domin razana ainihin ƴaƴanka. Idan ka ɗauko ta ga ta nan, ina inda ka aje ta, ka ainihin duba nawa ta ci a ɗakin ka, za ka san ma ko tana a ɗakin. To daidai wannan wurin inda bulalan take kwance, idan cikin aljanna ce, wannan daidai wannan wurin ta fi duniya da abin da ke cikin ta gaba da alheri. Da ba ana fahimta da kyau, kwanciyar bulalanka inda bulalan za ta ci, gaban da za ta ci din, to ita kadai a cikin aljanna inda bulalan nan ka ɗauko, ka je ka ɗauki bulalan ka na daki ka duba, ka fada da ka duba faɗin ta ina ta ada faɗi na gabu nawa ta ci, ka kwatanta ta a lahira inda bulalanka, inda da bulalan ne kake da ta aljanna zaka ajiye, inda ta ci din daidai wannan wurin ta fi duniya ga baki da abin da ke cikin ta alheri. Ibnu Daqiq al-Eid ya ce me yasa aka ce kwanciyar bulala din daidai wannan bigire din ta fi duniya da abin da ke cikin ta baki da alheri? Sai ya ce saboda abin da ke cikin duniya, duniyan ga baki ɗaya da abin da ke cikin ta ga baki ɗaya suna karewa. Mutane, arzikin, menene, komai zai kare. Wa mal hayatu duniya illa mata'ul ghurur. Rayuwa ta duniya rayuwa ta rudani. Rayuwa ta duniya kamar yadda yara suke wasa ne. Yara idan suka taso masu shekara 3, shekara 4, idan kana ƙauye, duk wanda ya rayu ƙauye ya san irin wannan, sai a samu wani gwangwani haka ne, sai a fafe bakin nasa, sai a ɗebo kasa da ruwa, sai a yi wasu ainihin bukka guda guda, a yi wata bukka, sai a sa a yi wasu an dora kan wuta, wai ana dafa shinkafa. Haka ne ko ba haka ba? Ana dafa shinkafa. Ga wata mai sada shinkafa, yarinya karama mai shekara 3, wata sada shinkafa, yaro kuma ya ɗauko takarda ya ce ga kuɗin sa zai saya. Haka aka yi. Idan wani aka da baka bashi sai bai bayar da kuɗin ba, sa ta rigima. Ya sada shinkafa ba a bashi ba, mai shinkafar kasa, mai kuɗin takarda. Kuma idan aka gama kuma nan gwangwanin za a bar shi, shinkafar nan za a zubar da shi, wannan bukkan nan za a tarwata shi gaba gida, a tashi a koma a je an yi aikin wofi, aikin banza, kuma jiki na ciwo. Kai uba ko da ka ba da magani, yanda aka bar wa'annan baki da a waje ba za ka yi da kawo maka a cikin ɗakin ka ba. Ita ce rayuwar ta duniya. Da ka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar ta ainihin dan rudani, wato tana rudar da wawa mara hankali wanda zai doke cikin ba ta karewa. An fahimta da kyau. To amma wannan bigiran ta bulala ta ainihin ɗayan ku da ya samu a cikin aljanna, wannan bigiran kadai ita na'imun ce la tanfat, ni'ima ce da ba ta karewa, la nihayata laha, ni'ima ce wannan wurin ni'imanta ba ta karewa. Jama'a an fahimta da kyau, domin duk wanda ya shiga aljanna ba zai sake fita ba. Wannan ni'ima din na wannan wurin tana ba ta karewa, amma da duniya gaba za ta yi za ta kare. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato wa mawdi'u sauti ahadikum fil janna, bigiran bulalan da yanku a cikin aljanna khairun min ad-dunya wa ma alayha, tafi abin da ke cikin duniya da kuma abin da ke cikin ta baki da alheri. Warrawhatu yaruha al-abdu fi sabilillahi wal ghadwa, kusa annan arraw shine as-safaru ba'da zawal. Idan ka ce arraw shine ayi as-safaru ba'da zawal, tafiyan da zaka yi bayan karkatar rana ila layl zuwa dare. Akwai tafiyan da zaka yi bayan karkatar rana zuwa dare, wanda muka kasu da su a wancan sun riga sun san wannan bayani, mun yi bayani. Tafiyan da zaka yi bayan azhar zuwa ainihin dare, wannan tafiya ana kace ar-rauha. An fahimta da kyau. To irin wannan tafiyan da zaka yi a cikin wannan daga bayan azhar ne, bayan ran ta karkata din, ita kadai ta fi duniya da abin da ke cikin ta alheri. Wal gadwa, da kuma sammakon da zaka yi. Gadwa shine ainihin as-safaru awwalin nahar, wato farkon yini, kabla zawal, kamin ran ta karkata, tafiyan sammako, sammakon da zayan ku zai yi ta fi duniya da abin da ke cikin ta alheri. Saboda lokaci ba za mu fara da wannan bayani ba. Yace khairun min ad-dunya wa ma fiha. Me ake nufi sammako? Akwai lokacin da za ka yi yaki da safe kamata a kai farmaki ai yaki, to wannan lokaci ya kamata a kai wannan yaƙin da za yi a safe, wannan safiya din ta fi duniya da abin da ke cikin ta gaba ke alheri. Sa'annan akwai wanda za yi ta bayan la'asar ko bayan azahar ko kamin dare yayi, to irin wannan aikin da jihadi da aka yi wannan lokacin ya fi duniya da abin da ke cikin duniya ma gaba ɗaya kuma alheri. An kiyaye da kyau. Akwai maganganu da dama wanda ya kamata mu shiga da shi, amma saboda lokaci za mu sai kan wannan gabanin.
Kusa muka yi, Allah gafarta mana, wanda muka dace da mu da ku, Allah ya sanya a mizani.